Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa masoya ma'aiki, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya na tarihi na annabin rahama awa 500 ana faɗa ne don godiya ga Allah.
Gaskiya ne.
Ba wani mutum wanda ya isa biya haƙƙin manzan Allah a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Saboda annabi ya ma komai, ya maka gata, ya tsaya ma a duniya, ya tsaya ma a lahira.
Ke.
Ya yi belinka a duniya, ya yi belinka a lahira. An gane. Saboda haka, me ya kamata mu yi? Mu gode wa Allah. Shi yasa na sha faɗa, Allah bai mana baiwa ba, bai amintar da mu ba sai da ya ba mu mai baiwa amintacce, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Wannan tasa za mu gode wa Allah.
Ke.
Wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan fa kuka gode min, ni kuma zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuma ka bijire min, inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ce.
Gaske.
To Allah, mun gode ma da ka ba mu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kuma ka bar mu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka daɗa ganar da mu ƙima da martaba da jin nauyi na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, an gama tarihi na Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wassalam. Dama an ce daga nan sai mu ɗora kan mi'iraji. To, bayan ‘yan uwa, kamar inda aka sani, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabi, ya bai annabi matsayin da bai bai wani mala'ika ba muƙarrabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zaɓi annabi, zaɓen da bai bai wani manzo ba duk girmansa muƙarrabi. Amma Allah da ya tashi sai ya ɗauki girman, ya ɗauki ɗaukakar da matsayin, sai idan ƙa manzan Allah. Wannan ta sa a annabawa da manzanni da mala'iku da manzanni, Allah bai ɗauki wani ya je ya nuna ma inda shi Allah ike ba, sai dai i gaya ma, amma ba ka je ba. Amma ga mi'iraji za a yi. Kamar inda muka sani a baya, Allah subhanahu wata'ala ya tara mala'iku rankataka, ya ce a tsara sama, an tsara ta, ba sai na maimaita ba. To da aka gama Isra'i a ƙasa, Jibrilu sai ya buɗe fuka-fukansa, sai ga matattakala guda bakwai manzan Allah ya gani. Matattakalan nan guda bakwai, ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyar shekara 500 ce. In an je ta bakwai an yi tafiyar shekara 3,500. La ilaha illallah. Nan fa annabi Muhammad ya je, ya tsallake nan, dan an je nan ma ba a fara tafiya ba. To in sama ta ɗaya, Jibrilu sai ce ya nabi rahama, ya nabi tauba, ya nabi malahimi, ya nabi izzati, ya nabi majadi, arka alayya, hau kai na hauna. Sai baza fuka-fukansa Jibrilu. Manzo Allah sai ga matattakala kawai sai hau kanta. Yana gani sai Jibrilu ya rufe shi da fuka-fukai idda jikinsa, sai aka fara tafiya. Sai ga su a sama ta ɗaya. To Jibrilu ƙa'ida in shine shigewa zai kawai. Allah kuma ya ce annabawa da manzanni a hau da su sama a jera su don annabi irin ganin su ina jin daɗi. Domin abin da zai gani daga mala'iku sai fadojin Allah sai manya-manyan bayin Allah ajiyayyu da Allah ya ajiye tsakanin jamidai da mayyai, tsakanin masu motsi da wanda ba sa motsi. Sai Allah ya ce a wa saman ado da annabawa dan annabi in ya gani irin jin daɗi, dan annabin aka sa annabawan. Ana zuwa mala'ika Jibrilu sai ce assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Waye? Ice Jibrilu ne. Shi sa sai malam ice dan a gane sai aka kwankwasa ƙofa. Ai ba kwankwasa ƙofa ake ba. To ka san mu a zamanance ake karatun.
Sallama ye. Waye ce? Jibrilu ne. To Jibril ka'ida shi sama baya sallama, shigewa yake. To sai suka ce wa man ma'aka? Mun ji kai sallama, waye tare kai? Sai ce Habibullahi ne, rasulun min rabbil alamina. Ice masoyin Allah ne, ma'aiki daga ubangijin halittu baki ɗaya. Sai suka ce ah, dama Allah ya ce zai zo, har ya zo, gashi. To sannunku da zuwa Jibrilu, sannunsa da zuwa. Ana buɗewa sai annabi ya ga mala'iku nan layi, nan layi. Saman nan da mai aka kirkire ta? Da dukan da hayaki Allah ya ta. La ilaha illallah. Dam a sama kawai hayaki ne zalla. Ya sunanta? Arrafi'atu. Me a cikinta? Tsaya ka ji. Mala'ikun da ake ce musu jundullahi suna cikin sama ta ɗaya. Ƙoramar da ake ce mata Nilu ta duniya daban, akwai ta sama ta ɗaya. Akwai ƙoramar Furatu, akwai ta duniya, akwai ta sama ta ɗaya. Akwai Alkautharu, Alkausara, wani ruwa ne da Allah ya ƙirƙira, yace wannan ruwan nawa ne, habibi na baka shi, wannan isha ba shi ba kishirwa. Shi Allah ruwan nasa ne, amma wa iwa kyautarsa? Annabi Muhammad. Yace kuma kai kaɗai zaka ba da ruwan a sha. Allah ka sa ba mu. Idan annabi bai baka wannan ruwa ba, wallahi ba mai baka. Wannan annabin in bai ma kyauta ba, shi yasa yace inna Allah huwa mudi wa ana qasimu. Allah shi yake banne kuma in raba muku. Kaga ma Alkausara fa ta Allah ce, sai ce amma ba tasa bace, ta annabi ce. Wannan kake so ka bashi. Kaga duk masoyin Annabi Muhammadu wallahi shi zai sa wancan Alkausar, kuma so ɗaya ake sha har abada, ba kai ba kishirwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kaga ka sha ruwa a cikin aljanna kawai sha'awa ce, amma ba don kishirwa wai ta dame ka ba. Wannan Alkausara ɗin Allah da ya ƙirƙire shi, idan ka sha shi so ɗaya zai kashe ma kishirwa daidai da farkon duniya zuwa ƙarshen duniya. To dan Allah yaya sai annabi ya ɗiba sai ba ka sha so ɗayan nan yaya? Ai kaga za ka manta da kishirwa ma. Shi yasa ke cewa in ka sha ba kai ba kishirwa. Kuma sannan ina goge fata, i canja maka launi, i canja ma ɓargo, i canja ma jin daɗi. Shi wannan ruwan fa na alkau ba abin da babu a cikinsa na sinadari. Idan ka sha shi har abada ba kai ba basir ce ne ɗaya, ba kai ba ɗan Kano ba har abada ce ne biyu, ba kai ba zazzaɓi, ba ciwon kai, ba kai ba ciwon ciki da ya ƙunsa.
Ɗaya. Biyu. Uku.
Duk wata matsala hatsartar da yau ba kai ba shi yayi.
Biyar.
Majina ka fitar, ka sha Alkausar haramun ne.
Shida.
An gane? Ka shi fitsari ba su.
Bakwai.
An gane?
No.
Wannan Alkausarar Allah ya ce mun zuma maganin komai a cikinsa. Allah ya ce amma taka ce, kai kuma ka duba wanda kaga ina son ka ka bashi. Shi yasa masoya Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
To mu riƙe manzan Allah. Kun ji fa Alkausara ta mai son annabi ce. Kaga wannan a nan duniya bai so annabi ba, bai girmama annabi ba, bai ji nauyin annabi ba, bai riƙe salatin annabi ba, baya yaban annabi, har yana yaƙar masu yaban annabi. Bai samu alfarman manzan Allah ba, yana yaƙar masu cewa annabi mai alfarma ne. La ilaha illallah. Malam an yi tuntuɓe da yawa fa. Na rantse da zatin Allah wannan mutum shine ɗan wuta. Duk wanda baya jin nauyin manzan Allah, baya ganin sa da kima, baya ganin sa da martaba da daraja, baya ganin annabi ina da alfarma a gun Allah, baya ganin shi kansa annabi alfarma ne, baya asara. To an ce nasa ne wannan, to yaya? Mala'iku suna kusa da dakaru. An gane?
No.
Da ya kiran ka ce wane, sai ce ya Rasulallah, ai masoyinka ne tun a duniya, sai a bashi.
Sallallahu.
Amma da ya kiran ka ce ya Rasulallah, wannan da baya son ka, makiyinka, fasuhukan fasuhukan fasuhukan, su kore ka, su tunkuɗe ka guɗaya, a ce mara kunya, ka ƙi annabin a duniya nan me zai maka? Duniya tasa, lahira tasa. Inda ka ƙi shi a duniya to a lahira ma ba za a baka ba. Shi yasa kullum muke kira da masoya annabi ka ai tuntuɓe, a riƙe manzon Allah, a rungume shi. To wannan a sama ta ɗaya aka yi wannan. An gane?
No.
Me a cikinta? Mala'iku ne daka-daka. A nan Baitul Izzi ike, a nan aka ajiye ɗaki ne wanda Allah ya ƙirƙire shi da ƙudurarsa da kun faikunu. Ake saukar da Ƙur'ani a cikinsa, daga nan Jibrilu ike ka duniya gun annabi.
Ka san ta taro abubuwa da yawa.
Gaske.
Daren Lailatul Qadari a nan ike. Sama ta nawa? Sama ta ɗaya. To amma annabi dai sai ga mala'iku nan akan dawakai, nan ma mala'iku akan dawakai. An bar siririyar hanya ita kaɗai ce iya faɗin jikin annabi biyu, Allah ce a bar shi haka. Abin da ya sama ba a iya faɗin shi kaɗai ba, Allah baya buƙatar wani fiffike na mala'ika ya taɓa, kawai tsakiya ake so a bar shi. Yana shiga shi da Jibrilu sai suka balle, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Kaji abin da mala'ikun suka rikice gaba ɗaya sama kaf ɗinta ta ɗaya abin da ake kenan. To dan Allah dan annabi, wannan tafiya ta manzan Allah ka ji fa abin da ta ƙunsa. Mala'ikun nan annabi kawai sai ga ana mafifita ta ko ina, fifita ce take shigowa da a fuka-fukan mala'iku. Ice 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 Aliyu, inda zan taka a sama ta ɗayan kaf babu, sai tsakankanin fuka-fukan mala'iku, in ne nan sai in haka, sai in nan, sai in kauce musu. Sai suke cewa ya Rasulallah, ba ma so kake kaucewa, in ka taka mu, mu takun da kake mana mun fi mala'ikan da baka taka shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa malam annabi, shi mala'ikan alfahari ne annabi a ce ya taɓa jikinsa kuma ta taka ma. To yaya? Ai kaga an gama. To ka ji fa haka aka tafi sai da an yi kusan zuwa ƙarshe, sai Jibril ya tsaya cak, sai ya ce wannan waya? Aka ce wannan annabi Zakariya ne. Wannan fa? Aka ce annabi Yahaya ne. Sai suka taso, assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya rahmatullah, inji annabi Yahaya da babansa annabi Zakariya.
Sallallahu alaihi
Suka zo bayan annabi suka tsaya, suka ce godiya miki, Allah ya ƙirƙire mu dan kai, ya ba mu annabta dan kai, ya kawo mu nan dan kai, dan mu haɗu da kai mu ganka, to gashi mun ganka. Ya nabi Allah, me za a ba mu na daraja? Sai Jibril ce to ai mun sallah raka'a biyu. Allah sai Jibril ya ce mala'iku ku sau. Ka duba mala'ikun, na rantse da Allah sun fi mutan duniya yawa. To in kai ka ce annabi ba shugaba ba ne, to ga mala'iku can da zai ja sallah. Ka san wai an ce Allahumma salli ala sai wai ai ba sayyidina. Dan siyasa ma ake ce musu sayyidina, gashi nan, ko ba a ce musu shugaban karamar hukuma kaza ba sayyidina ake take nufi ba? Ba ai dan da Hausa aka faɗa ko a ce shugaba kaza. Mu gashi ma muna yi duk siffofin da ake bi Allah fa wannan mutanen ba su ake, amma baka ji wani mutum ya magana ba. Mai girma wane, waye mai girma ba Allah ba? Mai daraja wane, mai daraja Allah ne. Mai gaskiya wane, mai gaskiya alhaqu Allahu ne. Amma mu a adalci irin na musulmi da fahimtar karatu ba za mu ce wancan ya ɗau siffa Allah bai wani ba, sai dai mu mun san haka. To amma annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
an zo an ce mai martaba ne, mai daraja ne, kuma Allah ne yake gaya man ma martabar da darajas. Shi Allah da ake gaya shi yake gaya annabi. Magana ba ta ƙare ba.
Ta ƙare.
Wallahi mala'ikun nan kaf suka yi sau, wasu a ƙasa, wasu a kan dawakai. Aka yi layi, annabi Zakariya, annabi Yahaya a bayan annabi. Mala'iku duk suna bayan su. Annabi tsaya gaban Allah, la ilaha illallah. Ya ce Allahu akbar, sai mala'ikun nan sama ta ɗauka. La ilaha illallah.
Muhammadu.
Kai annabi Muhammadu jagoran mala'iku a sama ta ɗin ba, ka ji kabbarar da ya da ya wannan kabbarar sai da al'arshin Allah ta motsa.
La ilaha illallah.
Allah ce na rantse da zati na wannan sallar na karɓe ta. Ka ji fa wannan maganar. To dan Allah dan annabi, wa ka taɓa ji an ce ya ja mala'iku sallah?
Babu.
Ko annaba nan ko ka taɓa ji wani?
Babu.
To sai manzon Allah. Shi sa mu kullum kaji muna cewa mu ba karatu muke, cikin cokali ne. Amma dama kai cikin cokali ya samu albarka ya fi ka cika duniya da ilimi ba shi da albarka.
Gaskiya ne.
To ya amfanin sa? Ba albarka a karatu, ya zama dan ba'ura ya tara karatun ya tafi wuta. Wallahi ba gashi ba. Me amfanin karatun? To kaga a nan annabi ya sallar.
Tunda mala'ikun suke ba su taɓa irin wannan sallah ba sai da zuwan annabi, kuma sai da aka bayan manzan Allah. Ya karanta Fatiha annabi, ya ɗora ƙul huwallahu ahad. An gane? Raka'a biye musu, yi tahiyya, yi sallama. Da ya sallama, Allah sai ce wa'annan mala'iku mun ƙara muku matsayi, kun bi bayan mai matsayi, mun ƙara muku daraja, kun bi bayan mai daraja, kai mun ƙara muku albarka, kun bi bayan albarka.
Ke.
Kuma yardan mu ta hau kanku don kun yarda da wanda muka yarda da shi, Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ita ce sama ta ɗaya. Aka gama duk abin da za a yi a nan. To Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da mulkinsa da isarsa, sai sa mala'ika Jibril alaihi dama shine yake tafiya da annabi. Za a fita daga wannan mala'ikun nan suna salati da tasalimi. Annabi na jin daɗi, dama da shi, hagu da shi, gaba da shi, baya da shi, sama da shi, ƙasa da shi. Shi kaɗai ake faɗa, ijima ba Allah ake faɗa ba, shi ake wa salati.
Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi
Kowane mala'ika wani ce kai mai daraja ne a gun Allah mun bi ta, kai albarka ne a gun Allah mun bi albarkar, kai amintacce ne mun bi amincin. Kowane mala'iku runduna runduna akwai abin da suke gaya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan annabi da mala'iku suke mafadanci, kai mutum a nan ƙasa baƙi ɗan baƙa,
Allah ƙara lafiya.
billahi lazi hawwai kana da wata abu da za ga annabi har kana da shi.
Ba.
To ya tafi gun masu abun gaba ɗaya, suna ƙara ‘yanci da martaba saboda sun riƙe annabi. Kuma Allah ya ce zai zo inda ba a zuwa za mu kai shi, kuma gashi ya fara tafiya. Kar ka zamo daga cikin abin da kafirai suke inkari, kai ma ka shiga cikinsu.
Gaskiya ne.
To ai hasada ce, ba hasada ba ce? To kuma annabi ko za ka hasada ma, shi me abin hasada a jikinsa? Me ba nasa ba? Komai nasa ne.
Ƙwarai kuwa.
To daga nan annabi zai fita daga cikin sama ta ɗaya. Wallahi mala'ikun nan, ya rabbi za mu shirya yaushe zai dawo mana, ka ƙara mana ni'ima, ka ƙara mana martaba saboda zuwansa.
Mm.
Allah ce ba ta nan zai dawo ba, akwai hanyar da za mu dawo da shi.
Ah.
Ya rabbi a taimaka a dama da tana. Allah ce to za mu dawo da shi ta nan ɗin, amma can ɗin ma da muka za mu bi da shi ba za mu bi da shi nan ɗin ma kuma zai dawo.
Ah.
Za ku gan shi a nan kuma yana can. Annabi Muhammadu kaga shi ma Allah a nan zai tura annabi haƙiƙa a biyo da shi ta nan, gashi a nan can kuma gashi a can.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ikun nan har annabi ya fito daga wajen nan suna salati. Sai Jibril ya ce ya rabbi ya za a yi? Sai ya ce ka gaya mala'ikun sama ta ɗaya wannan salatin kar su sassauta, kar su da kan sunana, shi za su yi tewa har ya je mu gana, har ya dawo iji suna salatin. To kuma duk sanda suke salatin shi ma Allah sai ya yi. To dan Allah dan annabi, yan uwa musulmi, wannan annabi riƙe shi ba shine rahama ba, wanda Allah yake yi da shi, annaba suke yi da shi, mala'iku suke yi da shi, duk wani mutumin kirki burinsa annabi.
Sai. Mm. Mm. Sai.
To in baka samu annabi ba ai komai ya lalace.
Wallahi.
An gane? Suka shige sama ta ɗaya, suka tunkari sama ta biyu. Suna zuwa mala'ika Jibrilu, assalamu alaikum. Amin wa alaikumus salam. An ji mala'ikun sama ta biyu kenan.
Ah.
Man anta? Waye? Ana Jibrilu. Suka ce alaikas salam wa salam, aminci a gare ka da aminci. Sai suka ce wa man ma aka? Ba ka yin sallama kake shigowa, to mun san kana tare da wani. Ice habibullahi ne kuma rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
najiyullahi taqiyullahi, wanda Allah ya tseratar da shi ya samu tsoronsa fiye da kowa a duniya. Duk duniya sama da ƙasa ba mai tsoron Allah kamar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda aka tseratar da shi shi kadai a fadar Allah sai annabi Muhammad.
Sai.
Kowa ina da tuntuɓe badda manzan Allah.
Sosai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji fa wannan lafazin mala'iku ne suke gaya Jibrilu ga kuma annabi a tsaye.
Gaskiya ne.
Yace suka buɗe mana ƙofa, muka shiga cikin sama ta biyu. Yanda ta ɗaya take ta cika tab da mala'iku, dama, hagu, gaba, baya, sama, ƙasa. Jibrilu ice ya rasula kalli ko ina. Annabi i kalli mala'iku sun jeri ras.
Duk wannan abin da ya gaba in shugaban ƙasa zai zo a sa nan a sa nan a yi layi, ai koyi suke. Allah ne iyo annabi Muhammadu wannan ijera askarawansa, wa'annan ai sojojin Allahu ne. Aka jera su nan, aka annabi biyo ta tsakiya. An gane? Suna me? Suna salati, ga tutoci kawai haka ake musu. Su mala'ikun kaɗa yake, wannan tuta an sa mata la ilaha illallah, wancan an sa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata tutar an sa Hassan, wata an sa Husaini, wata an sa Fadimatu Zahrau yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A jikin wannan tutotun fa annabin ya kace ga an sa Hassan jikansa ne, Husaini jikansa ne, Fadima yarsa ce, ita ta haifi wa'annan. Me yasa Allah ya wannan? Dan ya faranta wa ruhin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ga nan shine Hassan ne, can ma shine Husaini ne, can shine Fadima ce, shi kuma gashi ba zai farin ciki ba?
Dole.
Yasa to ƴan uwa kullum muke cewa a riƙe ahal baiti, kar a sassauta wajen soyayyarsu. Annabi dama ya ce adibu auladakum ala salasi khisalin, ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abu uku. Sai ce hubbu nabiyikum, ku koya mu san annabinku, wa hubbu ahal baiti, da san mutanen gidansa, ahalin gidan annabi, wa qira'atul qur'an, ku koya musu san karatun alqur'ani. In kun yi wannan to kun sha, kun sauke haƙin da annabi ya ɗora a kanku. To an ce a so ahal baiti, wa ya faɗa? Manzan Allah. Kaga magana ta ƙare. Wani ya fito ya ce wai ai ba a ce duk Qur'ani ba inda Allah ya ce a so ahal bait. Kaji ma hauka, ai hauka ne. Kai aka ce ma a soka, ba ma gidan annabi ba, kai ma an ce a soka.
Ƙwarai.
Ba fa annabi ba, kai farar hula sai aka ce a soka kai ma. To yaya kuma gidan da ifi gidanku, ‘ya'yan da suka fi ‘ya'yan gidanku, ba ma gidanku ba, ‘ya'yan da suka fi duniya da abin da ke cikinta.
Ke.
Duk duniya ba kamar gidan manzo Allah. Na taɓa gaya muku, ba in jaddada muku.
Kawai alƙala ne.
Ka gane? Da Jibril ya gaba a wannan sama ta biyun, sai ga an jera wasu abubuwa, annabi kawai sai ka san shi annabi baya karatu, ya fi mai karatu sanin karatu, baya rubutu, ya fi mai rubutu sanin baƙin da za a ɗaura. An gane? Da ya haka sai Jibril shi ma ya kallata, sai ga Allah ya ware wannan gidan na annabi. Tsaya ka ji kyautar da Allah ya wa annabi.
Sallah.
Wannan annabin ya fi annabawa ce ne ɗaya, ya fi manzanni, ya fi mala'iku, ya fi manzannin mala'iku. Akwai sama da wa'annan? To gidan annabi Muhammadu ya fi kowane gida a duniya.
Sallallahu.
Ce neman ɗaya. Gadon annabi Muhammadu ya fi duk wani gado a duniya.
Sallallahu.
Mayafin manzan Allah ya fi duk wani mayafi a duniya, duk tsadarsa a duniya.
Sallallahu.
Wannan mayafin da annabi iyafa, wannan fatar ta jikin nasa ta fi duk wani mayafi a duniya, hatta mayafan aljanna ba kamar mayafin jikin annabi Muhammadu. Kayan jikin annabi Muhammadu sun fi duk wani kaya a duniya tsada da kyau da isa wa'annan kayan.
Sallallahu.
Hular kan annabi Muhammadu ta fi duk wata hula ta duniya.
Sallallahu alaihi
Rawanin kan annabi ya fi duk wani rawani a duniya, kowane irin rawani ne shi, tsada da martaba da aminci. Don in ka ɗauki rawanin wani kowaye shi ka ɗaura a kanka, idan wancan ya ɗauki rawanin da annabi ya ɗaura a ka ya ɗaura a kansa, shi wancan da ya ɗaura rawanin ya tafi aljanna, kai ko mai ka tafi? Ina ka je?
Allah ƙara lafiya.
Ka gane? Ina so a gane bambancin abin da annabi ya taɓa. Tukunyar gidan annabi Muhammadu ta fi duk wata tukunya ta duniya martaba a duniya.
Sallallahu.
Bayan haka, an gane, abincin da aka dafa a gidan annabi Muhammadu, annabi ikalli abincin haka, na rantse da Allah ya fi abincin aljanna.
Sallallahu.
Wannan abincin da annabi ya kwalli da shi isa shi a idansa kawai, ko bai ci abincin ba. An gane? Ce ne mun ko da yake kirgan mata ta wargaje. Ka gane ko? Wa'annan kenan. Sannan kwanukan akushin gidan manzan Allah sun fi kowane akushi.
Sallallahu alaihi
Ƙofar ɗakin annabi da tagarsa ta fi duk wata ƙofa, duk tsarin ƙofa a duniya wannan ƙofar ta fita. Ƙofar da annabi zai zo ya shiga ta ƙara kanta tsawo, in ya fice ta da'in da take ƙasa ɗaya ba za ta marmaso ba, saboda ta san waye ito kanta. Ta fi kowace ƙofa a duniya. An gane ko?
Ruwan randar ɗakin Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Ta fi duk wani ruwa a duniya har ruwan aljanna. Wannan ruwan na randar annabi wanda zai ɗau moɗa. La ilaha illallah.
Muhammadu.
Ya zira wa randas ya ɗebo ya kai baki ajiye. Ai an gama ruwa. Wannan ruwan ba ka masa. Randar ba ka mata. An fahimci wannan ai. Yawwa. Matan da suke gidan Annabi Muhammadu sun fi duk wani mata a duniya. Shi yasa ma Allah ce wa azwaju ummahatuhum. Matayen annabi ku masu imani iyayenku ne. Ba wasa. Shi yasa da manzo Allah Fati matansa ba ta kaba. To me za ta yi ta kaba? Ita ba aure za ta yi ba. Duk wanda izo ɗanki ne. Shi kaɗai ne Allah ce matanka iyayen masu imani ne. Amma duk wani mutum na duniya matarsa in ya saki zaka aure ta kowaye shi. Annabi Musa na ga mu yau Fati aka aure matansa. Amma shi annabi sai Allah ce a'a, matanka iyayen duniya ne. Iyaye ne su. To kaji. An gane? ‘Ya'yan Annabi Muhammad sun fi duk wani ɗan a duniya ko waye shi ko ɗan waye.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai da an ce kai ɗan waye ka ce ɗan wane ne, sai a ce wannan ɗan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi.
Ka san in ka kalla ka kuma kallansa dan ka san ɗan ɗa ne ko mahaifin mahaifi ne.
Allah ta'ala. Ɗan Muhammadu.
Akwai kamar sa?
Babu.
To ka ji maganan nan.
Ya Rasulullah.
Jikokin Annabi Muhammadu shurafa'u ahal baiti sun fi jikokin kowa a duniya.
Sallallahu. Gaskiya. Gaskiya ne.
Sun fi ‘ya'ya kowane irin ‘ya'ya ne a duniya.
Ƙara maka.
Sun fi masu gidan ko su waye a duniya gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Duk nan waliyan da ka ji ana faɗa su. In ba jikokin annabi ba ne, to fadawan jikokin annabi ne aka ba su ɗaukaka.
La ƙara lafiya.
To ka ji maganan nan.
La ilaha illallah.
An gane? Jakin gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Jakin ya fi duk wata mota ta duniya.
La ilaha.
Kowace iri ce ita. Jakin da annabi ya hau kansa. Na rantse da Allah a kawo mota ta tiriliyon 10 a ajiye ta. A kawo jakin da annabi ya hau sau ɗaya ajiye. Da an cewa za a sai a ce jakin da ke so.
Cikin manzon Allah.
To wancan kuɗin a nan duniya za ka yi amfani, ba za a kai ka da su lahira ba.
Gaskiya ne.
Wannan jakin ko in kawo inda annabi ya zauna ka hau kai.
La ilaha illallah.
A ce wannan ya hau aljanna.
Ƙara maka
Kuma an baka aljanna. To daidai yake da mota?
Ina.
Dan wayan dan buɗa mu karatun kaɗan. An gane?
Na'am.
Aswa'a taguwar manzan Allah da ya hau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tafiya a kanta.
Na'am.
Na rantse da Allah ta fi duk wani jirgi na duniya.
Gaskiya ne.
Duk girman jirgin wannan taguwar da annabi ya hau kanta ya shiga Madina da ita. Ba wani jirgi a duniya kowanne ne zai kama da wannan taguwar.
Ƙara maka.
Wajen daraja da martaba.
La ilaha.
Ka san kullum ana so ka gano shi annabi da abin da annabi ya taɓa.
Sallallahu alaihi
To ba za a samu kamarsa ba.
wasallam.
An gane?
Na'am.
Alfadaran manzan Allah wannan duldula ɗin da annabi ke hawa kanta yadda kurkuciya ce a ƙasa.
Na'am. La ilaha.
Akwai ruwa da aka je aka tarar da shi a bakin Madina.
Eh.
Annabi sai aka ce to ya Rasulullah ya za a yi, za a tsallaka ruwan nan. Sai ce to wannan taguwa ya za a daita? Sai ta haka ta ce ya Rasulullah na iya ruwa hau.
La ƙara maka lafiya.
Duldula alfadarar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi da ya ce to ta ce ta iya ruwa da ta rinka linƙaya sai aka ga gwiwa ta nan ma a ruwa kawai haka take da gwiwas.
La ilaha illallah.
Ka san haka ne iya ruwa. Tana da shi baya.
Allah ji kan.
Duk waɗanda suke sun iya ruwan da kwale-kwalen da aka ɗora kan su je tsakiya ita ta haure can tana jiran su. To ta fi duk wani jirgin ruwa a duniya kowane iri ne shi. Duk girmansa, duk tsadarsa, duk ruwansa wannan alfadar ta Annabi Muhammadu. Na rantse da Allah ta fi wannan.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
An fahimci wannan ai.
Na'am.
Dokin Annabi Muhammadu wanda ya ɗan tseren nan da shi ya fi duk wani jirgin ƙasa na duniya kowane iri ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Ba kamar sa.
Gaskiya.
Ka haɗa shi da wannan?
Ina.
Amma abin da nake so ku gane, shi annabi idan ya hau abin kawo kan abin an baka aljanna.
La ilaha.
Wancan ku in kawo shi ƙarfe kawo.
Gaskiya ne.
Mun ba a baka aljanna ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kai ta kanka ma.
Allah ƙara maka
To haka shi ne karatu ai ka gano me yasa ake faɗa haka.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To kaji. An gane?
Na'am.
Sahabban Annabi Muhammadu wanda ka zauna a gabansa, almajiransa, yaransa, hadimansa, kumandojinsa,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Masoya manzan Allah. Masoya manzan Allah.
askarawansa, walaye a wajensa.
Gaske. Gaske.
Kaga wa'annan?
Na'am.
Duk duniya ba almajirai kamar su.
La ilaha illallah.
To gaban wa za ka zauna kamar Annabi Muhammad?
Babu.
Inda shi ina fatawa a gayan.
Babu.
To ba kamar su.
Gaskiya ne.
Saboda me aka ba su matsayin? Sun zauna gaban Annabi.
Sallallahu.
Sun sunkuyi da kai, sun yi karatu, ya aike su, sun faɗi gabansa, sun kalla, sun yi kuka saboda jin daɗi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai wa ka kalla?
Kai.
Saboda kallon da imu suka yi masa, Allah ya ce duk an yanta ku. An ba ku aljanna, kun zauna da aljanna da wanne ya fi aljanna, to an ba ku aljanna.
Annabi Muhammad.
Ba za a riƙe su ba wayannan sabon?
Dole.
To duk sabon manzon Allah aka suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ga sahabi an fidda shi, shi fidda kansa.
Gaskiya ne.
Me zai janyo a fidda shi? Ya taɓa wani abu na Annabi.
Sallallahu.
Sai a ware shi daga cikin sahabbai a ce wane munafiki ne.
Na'am.
Dama ga su nan za mu zo kansu.
Na'am.
Ku ji ma adadin wasu daga ciki wanda ake magana a kansu. Amma in ba haka ba, wannan sahabin da ya zauna gaban Annabi duk duniya ya shine babban wali wannan sahabin. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Shine babban mai tsoron Allah.
Biyu.
Shine babban ɗan aljanna.
Uku.
Shine babban aƙadabu.
Huɗu.
Shine babban agawasu.
Biyar.
Shine wannan a duniya in bayan Annabi ba kamar su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk girman wali, duk girman sheik, to yana ƙarƙashin su.
Na'am. La ilaha illallah.
Ya bi su ma ya samu albarka.
Saka da alkhairi.
Haka wa'annan sabon suke ai.
Na'am.
Ka san mu fito da karatu miki.
Allah ya ji kan yaya.
Ka gane ai.
Na'am.
Yawwa. Wannan kenan.
Na'am.
Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani abu da ya shafe shi, in dai ya shafi Annabi, to na rantse da Allah ba a gama shi da komai.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Ɗan ƙauyen sahabi wannan ya zo Annabi haka, ya yi amanna, ya gaisa da Annabi ya tafi, to ya fi kowa a duniya. Baka isa ka haɗa kanka da shi ba.
Gaske.
Ai ya ga fuskar da ba kowane yake ganin ta ba. To ya gama ganin kallo.
Sallallahu alaihi Manzon Allah.
In ka ga Annabi kuma wani kallo kake?
Babu wani.
Ai ka gama, shine ƙarshen kyau a sama, shine ƙarshen kyau a ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ƙarshen kyau a aljanna. Duk wani abu da ka ji Allah ya tsara kyakkyawa ina bayan can Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya? To wannan ta sa a sama ta biyu Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wata irin gwaninta.
Na'am.
A sama ta biyun sai Annabi, mala'ikun nan suna salati, suna tasalimi ga Annabi.
Na'am.
Ya ga wa'annan tutocin kamar inda na gaya muku a kansa ne ma na yi wannan tsinkayan na gidan Annabi, an gane ai.
Na'am.
To wa'annan mala'iku rankata kaf ɗinsu na sama ta biyu. An gane?
Na'am.
Suna me? Suna salati, suna yabo na Annabi, suna tasalimi na Annabi, ba sa gajiya da kallon Annabi. Sai ga Annabi Dawuda, sai ga wani matashi aka ce shine Sulaiman.
Na'am.
Dawuda da Sulaiman suka togon Annabi.
Na'am.
Assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alaika ya sayyidus saqalaini wal kaunaini.
Manzon Allah.
Shine shugaban sakalaini, wai manauyaya guda biyu su ne mutum da aljan. An gane su ne sakalai wal kaunaini, kasantattu guda biyu, duniya da lahira.
La ilaha illallah.
To yaya? Annabawa sun ce ma shugaban mutum da aljan.
Na'am.
Suka ce kuma shugaban duniya da lahira. Wai in ma baka wancan to ai kana duniya ko kana lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
To annaba ne suka gaya ma wannan. Kai farar hula yaya? Wani ma sa ce asalin da la'ilu ba sai da na ci Allah gafara can kusan komai ba a tafiyar karatu, ba kusan komai a tafiyar Annabi Muhammadu ba.
Allah ƙara maka. Sallallahu alaihi wasallam.
To sai dina duk malaman makarantar ya ake ce musu duk buku ba haka ake gaya To kai an ce ma ya sayyidi Annabi Muhammadu, kace magana wai ma sayyidi sayyidi.
Sai Allah ƙara lafiya. Allah Allah sallallahu alaihi gaskiya.
In bai zama sayyidi waye sayyidi?
Wallahi babu.
Mutane kamata yayi, ni kullum abin da nake cewa su rinka kula da zamani da karatun zamani. Kai karatu na da can wannan ma ba haka yake ba, na daɗin ma ba mu ma ba adam muke ba.
Gaskiya ne. Allah ƙara maka annabi.
Ka gani Allah.
Jagora na wasu ya.
To isa in ka ji an ce da Annabi duk wani matsayi da ka ji an faɗe shi ko kuma ka ji labarinsa, na rantse da Allah matsayin na manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi gaskiya.
Ko baka sani ba na taɓa faɗa, na ce ga yaman nasa ne, in dai cika ce da kamala da baha'a da jamala to ta manzon Allah ce.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko baka sani ba ga yaman nasa ne zai ɗauka.
Manzon Allah.
Duk abin da yake na tawaya ne na ƙwayar zarra ba na Annabi ba ne. Ba a taɓa samun tawaya a tare da Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko abin da Annabi ya ce kaza a kansa To an gama magana.
Sallallahu alaihi.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Bayan waɗannan annaba sun gaida manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu. Amin.
An gane?
Na'am.
Da ya gaba kaɗan sai ga Annabi Yunus ɗan Mata. Shi ma sai ya taso, assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah. Suka haɗu su uku, ga Dawuda, ga Suleiman, ga Annabi Yunus ɗan Mata. Annabi Dawuda baban Suleiman sai ya ce, annabi rahmati, a zabura wacce Allah ya bani, Allah ya ce kana da abu guda biyar, mu kula. Kai Allah ya ce irinka ɗaya yayi irinka ɗaya ne tak a gunsa.
Annabi Muhammad.
Ka ji fa ɗaya ne. La ilaha illallah.
Muhammadu
Shi sa ake cewa manzon Allah fardun fi sifati,
La ilaha illallah.
fardun fi na'ati, fardun fi kamalihi, fardun fi bahjatihi,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
fardun fi sajayatihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. Shi in an ce annabi shi kadai ne, kar karatun ka ita wani gun.
Na'am.
A'a, irinsa a gun Allah shi ɗaya ne. Ka san wanda an ce annabi shi ma shi kadai ne, sai kwakwalwar mutum ta tafi gun Allah.
Na'am.
Kaga bai fahimci karatu ba.
Gaskiya ne.
A shi annabi a gun Allah shi kaɗai yayi irinsa.
Na'am.
Bai kamarsa ba, bai kwatankwacinsa, bai daidaita wani da shi ba. Kai bai ce ma daga kai a gun matsayi irin naka sai wani ba, babu.
Babu.
Sai dai abu bayanka. Shi ba Allah sai ya ce da manzo Allah ba za ka bi kowa ba sai dai a bi ka.
Sallallahu alaihi. Dole. Ya Rasulullah.
Yanda na ce a bi ni haka na ce a bi ka.
La ilaha.
Yanda ni Allah ba zan bi kowa ba sai dai i bi ni. Ko ya fanɗare ni ma in fanɗare masa.
La ilaha illallah.
Allah wallahi to haka dai ai. Haka Allah ya ce kai ma a bi ka, in an fanɗare kai ma ka rabu da mutum ka fanɗare masa.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Shi zai wahala a wajenmu. In ya riƙe ka to za mu riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta ƙare ba.
Ta ƙare.
Wa'annan suka ce Allah ya ce bayan wannan ya jingina kansa da kai a zabura ba,
Na'am.
kuma ya ce wa Annabi Dawuda, wannan annabin kai Dawuda, annabi ne fa, Annabi Dawuda sarki ne ma, amma Allah ya ce kai Dawuda, idan ya zo ka sauka da kan annabtarka, ka bashi tasa ce.
La ilaha illallah. Gaske. Manzon Allah.
‘Yan maka mukai.
La ilaha illallah.
Ba a haɗa annabtarsa da tona a duniya.
Sallallahu.
Inda ya zo to Annabi Dawuda koma hadiminsa, ka koma hadimin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya aike ka gaje kamar mu muka aike ka.
Dole. La ilaha illallah.
Dan Allah dan annabi mai wannan matsayin agun Allahu. Kisa kullum muke cewa kai binciken littattafai, kar ka tsaya gu ɗaya. Ka tsaya gu ɗaya sai ta musu da kai, ai ni kaza na gani, me ka ai na gani. To ka ji fa girman Annabi Dawuda, aka ce da annabi ya zo zama hadimi kawai, zauna gabansa, annabta taka ta rushe, babu littafin naka ya shafa naka.
La ilaha illallah.
To yaya? Sannan abu na huɗu, tunda bai zo ba zai zo, ka gaya kanka shi, ka gaya ‘ya'yanka shi, ka gaya mabiya baya.
Na'am.
Ka ce akwai wani annabi da zai zo, kuna ji ko girmansa ya shafe ni, girman littafinsa ya shafa na, girman al'ummarsa ta shafa al'ummata, da ni da littafin da al'ummata bin sa zami.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ike gaya wa Annabi Muhammadu, shi Annabi Dawuda, manzo Allah kuma kawai da iji wannan magana sai ya dan yi murmushi haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Haƙoran da reras farare kalkal kal kal kal, ga wushiriya sira sira.
Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya magana sai wani barkul wajahi, sai wani hasken fuskarsa sai ya daɗa ƙaruwa idan su Annabi Dawuda.
La ilaha. Sallallahu. La ilaha illallah.
Annabi Dawuda me tafiya ya kasa, annabi ce boka faɗa sai ce ya Dawuda,
La ilaha illallah. Ya Rasulullahi.
ai ka riga ni zuwa. Sai ce ai kuma kafi ni, ni kafi ni.
La ilaha illallah. Sallallahu.
Allah ma ya ce kafi ni, ma na san kafi ni.
La ƙara lafiya.
Wace albarka za ka yi mana? Sai Jibril ce to ya Rasulullahi, tun da ya nemi albarkar ka ai mun sallah su ma. Mala'iku fa, mala'iku la ya'suna Allah, su fa Allah yake cewa musu.
Ma'amalahum.
Kuma shi Jibrilu umarni Allah ya bashi, duk sawan da aka je a girmama shi, kuma sannan ai masa ladabi in so roƙi abu ya musu. Kaji ana roƙon annabi, Allah gafarta mala, mala'iku ba su fi ka sanin Allah ba, to ladabi suke wa annabi.
Wallahi. Sallallahu.
Mala'ikun sama ta bi da annabi shiga ya haka i kallo su haka, duk haka suka yi da kansu, suna Allahumma salli ala, ba sa so masa haɗa ido da manzo Allah. To dan Allah dan annabi, wannan mala'iku suke ma ladabi, suke ma biyayya, Suke ƙasƙantar da kai saboda su biyayya da suke mai haka suke wa Allah. Kuma Allah ya ce musu ga matsayinsa fa, na haɗa kaina da shi, na haɗa biyayyata da tasa. In yi zo ku bi shi, ku girmama shi, ku ji nauyinsa, ku ƙasƙantar da kai a gare shi. Sa mala'iku suka yi nakki suru usau, suke sun da kansu haka.
Na'am.
Sai dai sata kallon suka yi annaba haka da ya kallo sai su haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Na'am.
Jibril ce to ya Rasulullah mun sallah su ma. Aka gabatar da annabi, Annabi Dauda, Annabi Sulaiman, Annabi Yunus dan mata.
Ɗaya, biyu, uku.
Su uku suka zo bayan annabi suka tsaya.
Na'am.
Mala'iku ranka ta kaf suna bayan annabi.
La ilaha illallah.
Annabi ya ce to za a yi sallah.
Sallallahu.
Allahu akbar. Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi
Sai da al'arshin Allah ta motsa da ya kabbaras. Ka ji maganan nan. Al'arshin Allahu fa ta motsa saboda kabbarar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ka ai kiran mun amsa kiran, kuma sallan mun karɓe ta, kuma wanda duk ibu bayan ka sallah yardar da suka yi da kai mu ma mun kuma yarda da su. Ni'imarka da suke nema mun ƙara musu ni'ima. Albarkarka da suke nema mun ƙara musu albarka.
Sallallahu.
Rahamarka da suke so Allah ce mun ƙara musu rahama.
Sallallahu.
Ba sa daidai da mala'ikun da ba su bayan manzon Allah sallah ba.
Sallallahu.
Annabawan can ba sa daidai da annabawan da ba su bayan manzon Allah sallah ba. Annabi wasa ne.
Na'am.
Haka fa aka yi wannan sallah, annabi da idar da sallah sai mala'iku suka biyo shi. Annabawan nan suka biyo shi suna salati da taslimi. Jibril ce ya rabbi, mala'ikun sama ta bi duk abin da ka sa su sun yi. Ya za a yi musu? Allah ce gaya musu ka su daina salati, yanda sama ta ɗaya take ta salatin nan har yanzu, to su ma sakan ɗaya ban ce su daina ba, su taimaka salati har ya je ya dawo.
La ilaha illallah.
Yasa kai a duniya dan ka ki salat waye kai? Ga mala'iku can suna yi, manzannin mala'iku, annaba suna yi, Allah da kansa ina yi.
La ilaha illallah.
Kai me za a ƙara annabi?
Babu.
To yasa kullum ake so ka shigar da ƙaunar manzan Allah a kan kanka, ka shigar da ƙaunar manzan Allah a gun matanka, za a tambaye ka, da iyayenka, da 'ya'yanka, da maƙotanka, da abokan zamanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Na'am. Gaske.
Me yasa wannan Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY, me yasa nake faɗarsa?
Mai saka da alkhairi. Gaskiya ne. Na'am.
Wallahi ba dan da annabi na gan shi ba zan magana sa ba.
Gaskiya ne.
To ka san ni, in dai kana son annabi to ka gama komai.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Duk wani abu da za ka yi ka gama yinsa.
Shaida ne.
Saboda abin da ya sa wato wannan bawan Allah da ka gani, Allah ya ba shi annabi.
Gaskiya ne.
Ni na san haka.
Sallallahu.
Kuma ka san tunda ne shaida ta shaidu.
La ilaha
Eh to ai gaskiya ne.
Allah ƙara maka annabi.
Allah to ai na ga mutane iri-iri, kala-kala, daban-daban.
Na'am.
Ban ga wanne yake irin abin da yake yi ba.
Gaskiya ne.
An gane? Saboda kai ne sai na ɗora ka na ce ka je ka gina makaranta ta ishe ka ka shiga aljanna. Je ka gina masallaci ka bai Allah ya ishe ka shiga aljanna. Tare mutane ba su abinci ya isa ka shiga aljanna. Ɗauki kuɗi babba su ya isa ka shiga aljanna. Ka gane?
Na'am.
Sai na hana ka sirrin tafiyar Allah. Sirrin tafiyar Allah annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na kifin ɗinka a nan kawai na ɓoye ka a nan. Sai nake nuna ma ikaza sai ka ɗau kuɗin sai ka turo min. Sai in ɗan ba da kaɗan sai in zuba.
Allah lafiya.
Sai in ce Alhaji fa ka dace, ka ci da kaza, ka ci da kaza, ka ba da kaza, ka ba da kaza. Haka fa ake. To shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY da Allah yake makar.
Masoyin manzon. Na'am.
Allah kuma yayi nasa ne, kuma shi na annabi ne, annabi ma nasa ne.
Gaske.
Shi sa ka ji ina faɗa. Duk waɗannan abubuwan da ya gina masallacin na taɓa gaya muku. Ya gina makarantar, ya ba da abincin ɗanye da dafaffen.
Gaske. Gaske.
Kuɗi dama in suka zo gunsa, na rantse da Allah inda ka san me, in dai aka ce ga abu ya zo na annabi Muhammadu, to kuɗin ba nasa ba ne, na annabi ne.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Zai ɗauko ibazama muku duk ice gashi nan ayo annabi hidima.
Gaskiya ne.
In dai ka zo gunsa da annabi Allah sai yayi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am shi.
To kaga annan duk sun yi wancan. Sai ya tattara mutane ce ku tafi umara ku ziyarci annabi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ibiya aikin haji. Mota ibiya, in kaga yana ba da mota kamar keke kace da yaro ɗauke keken haka yake ba da mota.
La ilaha illallah.
Haka mashina yake yi.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am shi.
Duk yana yin wannan ne saboda annabi. To da Allah ya ta zai saka masa, sai ya ɗauki ƙaunar annabi sai ya cusa masa.
Na'am.
Su wayancan ba haka aka yi musu ba, ba a koya musu wannan tafiyar ba.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne shi.
Da aka yi ma wannan sai ya gano ya ce to ba an tara al'umma ku zo a so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ku zo.
Na'am.
Kowa da kowa, ba kuɗi ake so ba?
Na'am.
To ba in baka kuɗi ka so mun manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ciniki da Allah bai dace ba?
Ya dace.
Ya ciniki da manzan Allah zai samu faɗuwa?
Ina.
Ba zai samu riba ba? To haka yi wa Allah.
Gaskiya ne.
In karke wa Allah annabi, to kun yi ciniki kyakkyawa, kuma wallahi ka ci riba.
Sallallahu. La ilaha illallah.
To haka ike fa ya tara malamai, na gaya muku a gida. A faɗa annabi, a kuma faɗa duk ranar Litinin. Shi kaɗai ne a duniya ya fito ya wannan mazayas. Ya fito a duniya ya ce a zo a faɗa mar annabi fa, haka yake fa. A faɗi gidan annabi, Ahlul Baiti, a faɗi sabon annabi, a faɗi matan annabi. Yana so kawai izo na ji ana zazzaga magana akan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ina tsuma in ka je mar da magana annabi sadda zai ma kyauta, shi ma wallahi bai shina ba.
La ilaha illallah.
Shi sa hannunka sai ya zama haka hannunsa yake, baya dunkula hannu.
La ilaha. La ilaha.
Ka san an ce wani hannun jinjiri ne da shi.
Na. Allah ƙara lafiya.
To shi shimfiɗaɗɗen hannu da shi, in dai ka je mar da annabi ko da gidan annabi, wallahi ka gama.
Da maimaita Madina.
To shi sai aka yi masa wannan baiwar.
Na'am.
Sai aka ɗauko ta baiwa ƙatuwa, sai aka ce kai ne garkuwar iyayen annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah bai ci riba ba?
Gaske.
To duk duniya shi aka wannan laƙabin.
La ilaha illallah.
Aka ce kai garkuwar iyayen annabi ne, aka ce khadimin rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba sai kana gaban annabi ka nema hidima ba.
Na'am.
In kana hidima ga masoyan manzon Allah, ai khadimin rasulullahi.
Gaskiya ne.
Don me za su yi ta ƙaunar annabin? Saboda kai ka ɗora su.
Gaskiya ne.
Masu ƙaunar dama kai kiransu sai su ƙara.
Gaskiya.
Wanda ba sa yi ka shigo da to waɗanne shi shigo da su san annabi, wallahi wannan wasu na san su ma.
Na'am.
Suna ganin annabi bai kai ba, amma shi Kabiru Sani Kwangila sai ya ɗauko su kuma cusa musu annabin. Yan sun rine.
Allah saka da alkhairi.
Sun rine zamanin sa.
Gaskiya ne. Saka.
To duk inda ka gan shi annabi, Ahlul Baiti, sabon annabi, matan manzan Allah, dan Allah bai ci riba ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Iyayen wani ya fito ya ce iyayen annabi kaza ne, shi kuma ce a'a ƙarya ne.
Gaskiya ne.
A zo ma a gaya mana iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Duk wanda ya san kissa su izo ya faɗa.
Gaskiya ne.
Bai dace ba?
Ya dace.
To dole mu faɗe shi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan wallahi bai ga komai ba.
Saka da
Sai ya je alƙiyama.
Allah ila nufi.
Kuma ni na san annabi ina son sa.
Gaskiya ne.
Kuma na san yana son annabi.
Gaske.
Na san yana son Allah, Allah yana son sa.
Gaske.
Yana son Ahlul Bait, Ahlul Bait suna son sa.
Gaske.
Yana son sahabbai, sahabbai suna son sa.
Gaske.
Yana son manyan waliyan Allah, na san manyan waliyan Allah suna son sa.
Gaske.
Wallahi in aka je alƙiyama sai kaga abin da Allah zai masa.
Allah saka da alkhairi.
Shi sa duk wanda zai kishi saboda sansa da annabi ne ya kishi.
Shikenan.
Duk mai sansa, sansa da annabi ne so shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka mata da alheri.
Amin.
Allah ya riko da hannunsa.
Amin.
Allah ka sa ya dace.
Amin.
Shi yasa wajibi ne mu in mun ga mutum da annabi to ba ma ƙyale shi.
Na'am.
Dole mu faɗe shi, mu girmama shi saboda abin da yi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To yasa wajibi ne musulmi ya tsaya a yanzu. Wannan damar kar ta sake ka, kar ta sulle maka.
Gaskiya ne.
Damar ƙaunar annabi a yanzu, to me zaka so ma in ba annabi ba?
Babu wallahi.
Menene shi?
Babu.
Ko akwai shi?
Babu wallahi.
To wajibi ne ka horar da kanka salatin annabi, ka horar da kanka yaban annabi, ka horar da kanka sanin girman annabi, sanin martaba annabi, sanin darajar annabi, ɗaukaka annabi, hasken annabi, buwaya annabi, tafiyar annabi a cikin la ilaha illallah.
Gaske. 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 Muhammadu Rasulullah.
To wajibi ne musulmi in ma baka sani ba tsaya ka sani.
Na'am.
Kar ka je gaban Allah ba annabi.
Sallallahu alaihi.
Na gaya muku mutumin duk da je da sallah cikakkiya ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ba ita ce kullum ake yin biyar ba?
Na'am.
To ka je da ita biyar biyar ɗin baka taɓa fashi ba, kai a cikin mutane ma kake yin ta. Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ka je da azumi cikakke, haji cikakkiya, zakka cikakkiya, ka gane?
Biyu. Uku. Huɗu. Na'am.
Ka bi iyaye, ka bi haƙƙin makotaka, kai zumunci.
Biyar. Shida. Bakwai.
Ka ga waɗannan duk farillai ne fa.
Na'am.
Ka zauna da makota lafiya, ka haɗa aikinka cif, sai da ka je gaban Allahu sai aka tona aikin, sai aka ga komai kayi amma fa baka da annabi Muhammadu.
Takwas. Tara. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi la ilaha illa hu dan wuta ne kai a ranar.
La ilaha.
Wannan ayyukan da kai ranka ta kaf ba za su yi ma aiki ba. Shi sa in baka gane ba tsaya ka gane.
Gaskiya ne.
Tafiya ba manzon Allah ba tafiya ba ce.
Gaskiya ne.
In ka cire annabi ka cire Allah, in ka cire Allah ka cire komai a rayuwarka.
La ilaha.
Shi sa kullum muke gaya masoya annabi, ku daɗa riƙe annabi, ku ƙanƙame annabi, ku rungume annabi, ku maƙale wa annabi, ku dafa annabi, ku fake da annabi.
Mm. Sallallahu.
Kar ku sake da ƙwayar zarra wani mutum izo ce ma kaza za ka rabu da annabi, ƙarya yake ma.
La ilaha. Kawai.
Duk waɗannan mutanen da suke maganganu muna jin su, mu dan ba ruwanmu da kama sunan mutum, ba ruwanmu, mu ta annabi muke.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi.
Ni da ka ganni kawai annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi, nabi rahmati nabi rahmati, nabi taubati nabi taubati, nabi malahimi nabi malahimi, nabi izzati nabi izzati.
Sallallahu alaihi. Sallallahu Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi.
Mu ta shi muke yi.
Sallallahu alaihi. Ya Muhammadu.
Shi sa kaga in ina bayani shafa kowa nake.
La ilaha illallah.
Matafiyan mu ɗaya ce ta manzo Allah.
Gaskiya ne ya rasu.
An gane?
Na'am.
Kuma kullum kiran da muke wa mutane, ku daɗa fahimtar annabi.
Sallallahu.
An gane?
Na'am.
Wata rana Jibrilu sai zo gun annabi, sai ce ya Rasulullahi,
Mm. Mm. Sallallahu.
yaya kake a gun Allah? Jibrilu ne fa yake tambaya annabi, yaya kake a gun Allah? Ice Jibrilu, wallahu alam, Allah ne san yanda nake a gunsa.
Na'am.
Sai ce haka ne, sai na dawo. Sai ya tafi Jibrilu, sai je ya sami Mika'ilu.
Na'am.
Shi fa Jibrilu fa.
Na'am.
Sai ce Mika'ilu, wai ya annabi yake a gun Allah ne? Sai ce wai, ya ce to abu ɗaya zan gaya ma, Allah bai da irinsa, shi ko bai da irin Allah. Hajo ta amsa.
La ilaha illallah.
Amsa ta yi ko bata yi ba?
La ilaha.
To kaji.
Yake.
Sai ce haka ne. Sai ya rubuta a fuka-fukansa shi Jibrilu. Sai ya je gun Israfilu. Israfilu, wai yaya annabi Muhammad yake a gun Allah ne?
Sallallahu
Sai ce to, ya ce to shi dai Allah subhanahu wata'ala ya ce komai nasa ba nasa ba ne, na annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to kaga ba za mu gane komai a kansa ba. In ji Israfilu.
Na'am.
Ya ce ba za mu gane ba, komai ya ce nasa na annabi ne, to ya za a yi?
La ilaha illallah.
To nawa kenan?
Biyu kenan.
Ya je gun Azra'ilu, sai ya rubuta wannan a fuka-fukan, sai ya je gun Azra'ilu. Ya ce Azra'ilu, wai yaya annabi Muhammadu, wai ya ki a gun Allah?
Sallallahu.
Sai ce to Allah ya ce shi kansa na annabi ne.
La ilaha illallah.
To tun da shi kansa na annabi ne, to waye ba na annabi ba?
La ilaha illallah. Babu babu ko.
Sai Jibril ya ce to ai baka buɗan karatun ba. Sai ce a Allah ya ce shi kansa na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga duk wanda baya yin wannan annabin to ba na Allah ba ne.
Gaskiya.
Makomarsa ya ce mu damƙe shi. Ka san ko Azra'ilu ka zo mutuwa i damƙe ka, ai magana ta ƙare.
La ilaha. La ilaha.
Zai tafi ce Jibril zo ka ji. Na rantse da zatin Allah, in ji Azra'ilu, duk wanda i mutu da ƙaunar annabi Muhammad ina nauyi nake ma ɗauransa.
La ilaha illallah.
Nauyi nake, Azra'ilu fa ice nauyi nake ji in ɗauki ransa.
Mm. La ilaha.
Shi sa an na zo ɗaukar da shafa da shafa da shafa da shafa nake ɗaukarsa.
Mun gode Allah.
Jibrilu ice na'am. Na rantse da zatin Allah duk wanda baya jin nauyin annabi in na zo ɗaukar ransa irin ran kafiri nake zara ransa.
Kowai.
To ka ji maganan nan, wannan mala'ika ne fa ake tambayarsa yake ba da wannan amsar.
Mm. Ɗauka tafi.
A'a,
La ilaha illallah.
ya rubuta akan fuka-fukansa. Sai je gun mai tsaron aljanna. Ice Birwani, ice na'am. Wai yaya kadarin annabi Muhammad yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce darajarsa kenan, ice eh. Sai ce to kaga dai aljannan nan an ban tsaranta. Duk sunansa ne a ciki. Katangun ciki, kofunan ciki, matan ciki, ice bishiyoyin ciki, ice komai na aljanna sunansa aka samu kanmu mun rasa ya aka yi aka.
Sallallahu.
Kawai sunayen muka ga sun tattashi.
Sallallahu.
Allah ya baza masu. Yace to ina tabbatar maka Jibrilu.
Na'am.
Kaga wannan bai jiyo da Allah wannan annabin ba.
Mm.
Duk aikinsa rushashe ne a gun Allah.
Gaske.
Wannan bai jiyo da Allah wannan annabin ba. Ice wannan aljanna haramun ne in shige ta. In kana so ka je gun Allahul salin alin, ɗauko annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da shi gun Allah. Ko fushi Allah yake da kai zai janye fushin.
Mm. La ilaha. Mun gode.
Ka ji wannan maganas.
Na'am.
Ya rubuta akan fuka-fukan sai ya je gun Maliku mai tsaron wuta. Maliku ya ce na'am, tambaya kazan. Ya ce to Jibrilu.
Na'am.
Yaya annabi Muhammadu miƙidarihi take a gun Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka san miƙidarihi?
Na'am.
Wai iya daraja annabi ta ƙoƙoluwa yaya take a gun Allah? Sai ya ce to Ka gani wuta aka ban ajiya. Zabaniyawa duk suna hannuna.
Na'am.
Amma abin da muka gani a cikin wutar, mai son Allah, mai son annabi, mai jin nauyin Allah, mai jin nauyin annabi, mai girmama Allah, mai girmama annabi, mai biyayya ga Allah, mai biyayya ga annabi.
Na'am. Sallallahu. Gaskiya. Gaske. Gaskiya ne.
Allah ya ce waɗannan masu fa guda huɗu akan huɗu takwas kenan.
Na'am.
Allah ya ce da mutu wannan wutar ba za ta ci namansa ba.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan maganar.
Na'am.
In ji wa Maliku mai tsaron wuta. Ice wanda duk aka kama na shi. Ba san annabi, ba biyayya annabi, ba ganin girman annabi, ba daraja annabi a gunsa. Yace Jibrilu, da ka ga yanda za mu yi da kai mamaki. Mu fa tausayinsa ma ba za mu ji ba.
La ilaha
In muka rinka wujijjiga shi a wuta da majajjawa sai kai mamaki.
La ilaha illallah.
Kullum kuma haka za mu yi masa.
Gaske.
To ka ji fa abin da wannan mala'ikan ya faɗa. Ƙarshen dai mu'amala Jibril tattara wannan labarai. Ya kai ya kawo yana so ya tambayi Allah. Ya kai ya kai Allah ce Jibrilu, ka gama tambayoyinka, to ni kuma ka tambaye ni.
La ilaha illallah.
Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ya sani. Duk ga abin da mala'iku suka faɗa sai Allah ya ce duk haka ne. Sai ce ya rabbi, ya annabi yake a gunka? La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi Muhammadu Sallallahu
Muhammadur Rasulullahi. Sai ya ce Jibrilu, halitturan ka ta kaf na duniya da na sama har fada ta gaba ɗaya in tare ta ago ɗaya. Na rantse da zatina na fi son sa fiye da wa'annan halittun gaba ɗaya.
Dan Muhammadu sallallahu.
Jibrilu, tsarki ya tabbata ga Allah. Ba dan shi baranka ta kaf halittun sama duniya ni Allah da mun kirkire su ba.
Dan Allah.
Da yanda nake a rufan nan to a rufe na zan zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yanda na buɗe shi ya buɗe ni.
La ilaha illallah.
Sai na ce a bi shi a bi ni.
La ilaha illallah.
Duk ibada ta na saka shi a ciki.
Sallallahu
Yace ai kai Jibril ka san ban yi irin sa ba zan irin sa ba.
Manzon Allah.
Wannan na haɗa shi da kaina ni Allah. In baka zo da shi ba. Allah ya ce me zan ma? Yace Jibrilu, shi kaɗai fa nake kallo a halitta.
La ilaha illallah.
To wanda Allah ya ce shi kaɗai yake kallo a halitta.
La ilaha
Yaya? Jibril a nan ya faɗi ya yi sujada. Sai tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka. Yace Jibrilu, na ƙirƙiri kujera ƙwaya ɗaya, ita ce alkursiyu. Shi kaɗai dan shi na yi ta kujeras. Ta ninka duniya bakwai, ta ninka sama ta ɗaya bakwai so bakwai har zuwa fa Sidratul Muntaha.
Annabi Muhammad.
Allah ce ita kaɗai ne a fada ta kuma ta saci. Shi kaɗai zan ɗora a kanta.
Manzon Allah.
Ice Jibrilu, ice na'am. Ice duk wata daraja ta da wata albarka ta da wani aminci nawa da wata rahama tawa da wata ɗaukaka tawa da wata buwaya ta tattara ne na kewaya shi na cusa a jikinsa. Shi sa ce duk mai nema na ije gunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai ibada ta ije ya same shi.
Manzon Allah.
In ta karɓa a gunsa ta karɓa a gona.
Sallallahu
In ta lalace a gunsa ta lalace a gona.
Sallallahu
To dan Allah dan annabi wannan annabi Muhammadu dan girman Allah.
Sallallahu alaihi
Wannan bai wan rukon da ake so bai asara ba, bai lalace ba, bai shiga uku ba, bai zama dan wuta ba, na rantse da Allah ba zai cika da imani ba.
Kowai.
Allah ya ƙara mana ƙauna annabi. Duk rintsi, duk taɓarɓarewa, duk rikici, Allah ka bar mu da annabi.
Na'am.
In ka bar mu da annabi ba rikici ba taɓarɓarewa ba rintsin. Aka barka da annabi to ai an gama ne ai. Ko ba haka ba ne? Sakatare sai ka tare.
Allah
Ko ba haka ba? Eh, kuma ga ciyaman a zaune. Ga Abba, eh, an ce direban duk duniya. Eh, to Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya buƙata. Allah ya faranta. Allah ka sa mun dace. Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ƙara lafiya, na jikan yaya, na maimaita Madina.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.
Ƙara lafiya.
Amin.
Ta Madina, Allah ya ji kan yaya, labbaika wasu adaika, jagora na masoya manzan Allah. Ba Alakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa. A ja da kai an ja da ikon Allah. Allah ƙara lafiya. A maimaita Madina.
Eh.